Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Karagar Izza, ci gaban littafin Takobin Izza, wanda ni Shirhi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, kana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ci gaban wannan labari da muke karanto muku. Kuma manta ba, a shirin da ya gabata za mu tashi daga inda muka tsaya. Kar uba. Ƙazamin yaƙi ne ya sarƙe tsakanin dakarun aljannun Sarauniya Uzaimatu da su Yarima Furna. Aljannun suka kai miyagun farmaki, suna yunƙurin su kifar da jirgin ruwan da su Yarima Furna ke kai, amma sun kasa isa ga jirgin domin jaruma Faisala, Gimbiya da Isa sun kasa, sun tsare, sun fidda baka da kwari, suka riƙa aika wa dakarun Sarauniya Uzaimatu saƙon mutuwa, suka riƙa auna kiɓau suna saki kamar annoban mutuwa, haka suke tura tsinannu jahannama. Wayyo aljani Ibtalu, shi da Yarima Furna sun riƙe takubba bibbiyu a hannayensu, duk iblishin da ya kusanci jirgin to fa sai dai uwarsa ta haifi wani. Turka shi, tsaban masifar da ake sauke ma juna, ruwa ya riƙa tiretse yana soro, ya dunƙule sannan ya yi sama ya fashe. Duk gumu da baƙin gumurzun da ake ɗiba. Aljani Salkuru yana nan yana sarrafa jirgin domin kar ya saki hanya. Turka shi. Ana cikin gumurzun ne kwatsam ruwan tekun ya yi wani kogi gami da zillu, ruwa ya dunƙule ya yi sama sannan ya fashe. Oho, kwatsam wani shirgegen kifi mai girma na ban mamaki ya bayyana. Girman kifin ya kai girman toron giwa, kifin a haukace ya bayyana. Da fari ya fara daka ma dakarun Sarauniya Uzaima wawa, kafin kifin ya riƙa zuƙulƙule aljannun don tamkar gaya a kunu tabɗijam. Ganin haka dakarun Sarauniya Uzaimatu suka tarwatsa, kowa ya ta kansa domin neman tsira. Su ko su Yarima Furna tuni sun miƙe hanya, su riƙa sauri ko za su samu su tsere ma iblishin kifin. Kayya! Yayin da kifin ya tarwatsa dakarun Sarauniya Uzaimatu, sai ya yi gunji ya yi bayan su Yarima Furna a guje tamkar iska, haka yake keta ruwa. Ganin haka suka fara harbin kifin da kibbau, duk da cewa suna samun kifin, amma sai ya zamo a banza, domin da zaran kibau sun sauka a jikinsa sai su kareraye. Nan fa hankalinsu ya tashi tamkar fitan numfashi, sai kifin ya cin musu ya nutse a ruwan danƙari. Yana ɗagowa ya burkice jirgin, sai ga Yarima Furna, Gimbiya da Isa, aljani Salkuru, aljani Ibtalu da kuma jaruma Faisala dukkansu sun tsunduma cikin ruwa. Ho ho, tabbas ba a fafa gora ranar tafiya, domin ƙazamin yaƙi ne ya sarƙe a tsakankaninsu da shi'umin kifi. Shi kaɗai ya addabe su ya takura su, lamarin ya zama musu ƙiƙiƙaƙa, domin dole suka dinga iyo domin sarrafa kansu a cikin ruwa. Sannan dole su kare kansu daga farmakin kifi, kuma dole su mai da martani domin kawar da kifin a duniya. Yayin da shi ma kifin ya kai musu bara domin ya samu kalaci. A wannan yanayin ne ya nasarar cafkar kafar aljani Ibtalu ya gatsa. Wayyo tsaban masifa! Aljani Ibtalu ya kwarara ihu wanda ya karaɗe ruwan. Kifin ya yi wani yunƙuri zai haɗiye aljani Ibtalu. Turka shi, cikin zafin nama ya Furna ya soki idon kifin fas, ya fasa idon tsinanne. Ba shiri kifin ya saki kafar aljani Ibtalu. Kifin ya yi wani gunji ya yi fallatsi da ruwa ya tarwatsa su. A haukace kifin ya tunkari Yarima Furna baki buɗe. Yarima Furna shi ma ya fusata, ya ciro wani jan gatari, kifin ya kawo marwabta. Yarima ya kauce cikin zafin nama ya kwantsama ma kifin sara a ka. Jar uba, tuni ya huɗa maɗigan kifin. Raɗaɗi da azabar zafi suka addabi kifin, ya yi gunji ya nutse ƙasar ruwa da sauri a guje a galabaice sai Yarima Furna suka riski jirginsu suka ɗane. Al'amarin sarkin bokaye Uddai kuwa, yayin da suka shiga baƙar masarauta sai suka tsinci kansu a wani katafaren falo. Girman falon nan zai kai wani gidan. An ƙawata falon da kayan alatu dangin zinare da azurfa. Sannan akwai tafka-tafkan kujeru an jere su, ga wasu kyawawan tebura an jere kwanuka na alfarma. Kwanukan suna ɗauke da soyayyun naman kaji da sauran tsuntsaye. Sannan akwai ababen sha nau'i-nau'i, ga kuma tarin kayan marmari masu daɗi. Kai ko da jama'an sarkin bokaye suka ga wannan kayan shagali, sai kawai suka nufi gurin domin su gabatar da walima. Kai, sarkin bokaye Uddai ya daka musu tsawa.
A'a, kada kowa ya taɓa domin tarko ne, lallai duk wanda ya kuskura ya ci wani abu iya ƙanƙantansa to ba za ka ƙara kwana a duniya ba. Da sauri suka janye, kai ya sa, kwatsam haske ya gushe, wani mayataccen duhu ya mamaye falon, tsananin duhu mutum baya iya ganin tafin hannunsa, kar uba. Nan fa tsoro ya kama Yarima Shafaranu, Sarki Shirkan, Boka Uttaru da kuma Aljani Zilzalu suka ƙame a guri guda suka kasa koda motsawa. Shi ko Boka Uddai sai ya saɓi karanto wasu dalamusan tsafi domin ya kauda baƙin duhun nan, ya riƙa hanhama yana dandama, kwatsam haske ya dawo, kar uba. A lokacin ne hankalin sarkin bokaye Uddai ya tashi domin ya nemi jama'arsa ya rasa. Abin mamaki, bai ga wata ƙofa ko guda ɗaya ba, hankalinsa ya ƙara tashi ya kwarara ihu, wayyo! Yana rufe baki sai wasu ƙofofi sama da 3000 suka buɗe danƙari. Take wasu shirga-shirgan mutane suka fito ta cikin ƙofofin. Mutanen a hargitse suke, kai da ganin su kasan mayu ne masu cin naman bil'adama, kowannensu na riƙe da mugun makami danƙari. Ganin haka Boka Uddai ya saɓi karanto kalmomin tsatsuba domin neman kariya, amma ina, munanan mutanen nan daɗa tunkaro shi suke, bakunansu na ɗigan yawu, jar uba. Yayin da suka zo dab da shi a tare sai kawo marwabta da niyyar daka marwawa, da ƙarfi ya ambaci kalmar dumzurguz, bat ya ɓace suka wabci iska. Oho! Yayin da ya bayyana a gefen da suke sai suka dama da sara. Ganin haka sarkin bokaye Uddai ya zaro wata siririyar takobi jajir kamar an zaro ta a wuta ya fara yaƙar su. Duk tsinannen da ya sara da wannan takobi take yake zagonyewa cikin daƙiƙu 100 ya yi falle-falle da tsinannu, ya ɗaiɗaita da namansu. Sarkin boka ya koma gefe ya nemi yana mai da numfashi, takobinsa na ɗigar da jini yayin da ya zuba ma naman mutanen nan ido. Ayyo, tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin gani ya yi naman mutanen sun fara motsi. Kai ya zuba ido, take falle-fallen naman suka haɗu a guri guda, sai gashi wata mummunan halitta ta tashi. Munin halittan ya fi na aljan, wane dodo, kar uba. Halittan ta tunkaro sarkin bokaye Uddai, shi ma ya yi kanta, kowanne a fusace. Yayin da suka yi kicibis sai boka Uddai ya kafta ma halittan sara, turka shi tamkar ya sari dutse, take takobinsa ta naɗe, carab halittar ta shaƙi wuyan boka Uddai ta ɗaga shi sama, turka shi. Yayin da wannan mummunan halitta ya ɗaga sarkin bokaye Uddai sama yana ya maka da ƙasa, sai Uddai ya tsandara ihu, halittar ya ɗaga ƙafarsa mai kama da reshen bishiya ya kai masa taka, boka Uddai ya gungure gefe. Mummunan halittar ya kwarma ihu ya fidda wata bulaliyar ƙarfe ya shiga tsoga ma boka Uddai. Wayyo! Boka Uddai ya ji kamar ana ƙyaƙyata jikinsa da kakkaifan takobi. Duk inda mummunan halittar nan ya tsoga ma bulala sai gurin ya dare, jini ya kama zuba. Tabɗijam, tamkar saukar ruwan sama haka halittar ya riƙa zuba ma boka Uddai bulalai marasa adadi. Cikin wannan yanayi ne boka Uddai ya yi ta maza ya damƙi bulaliyar, kai ya sa tamkar ya damƙi garwashin wuta, domin wani masifaffen zafi ne da raɗaɗi suka ratsa ilahirin jikinsa. Duk da haka ya yi ta maza ya ƙi sakin bulaliyar, ya kalli bulaliyar sannan ya saɓi karanto wasu dalamusan tsafi. Sannan baran batun mazu, take wani haske ya fito a cikin idonsa ya sauka akan bulaliyan. Hasken ya bi tsayin bulaliyar har ya riski mummunan halittar ya shige jikinsa. Hoɗijan halittar ya ji wani azaban zafi da raɗaɗi sun shige shi ta ko'ina. Ba shiri ya saki bulaliyar tare da kwalma ihu, a haukace ya kan boka Uddai zai maka mar wani ƙarfe. Boka Uddai ya nuna shi da yatsansa gaskiya cewa tsafi gaskiyan mai shi, yana cewa burgan guzan barzum. Take wani haske ya fita a cikin yizgan tsafin ya je ya daki ƙirjin mummunan halittan, kai ya sa tabbas tsafi gaskiyan mai shi ne, domin falle-falle mummunan halittan ya yi, ƙarshe ya ɓace. Sarki Uddai ya yi matuƙar jigata, ya durƙusa domin ya ɗan huta. Kwatsam ya ji ihu da kururuwan ɗansa Shafaranu, jar uba. Da sauri ya miƙe tare da rabka ihu, ya bi wata ƙaramar hanya yana ƙwala ma ɗan nasa kira. Su kuwa al'amarin su Gimbiya Fatila, Jaruma Sahana, Sadauki Fatil, Teja da kuma Bokanya Ifiriya.
Lokacin da suka afka cikin baƙar masarauta, sai suka tsinci kansu a wani ƙaton fili ya kai ya dawo. Filin cike yake da rairayi da wasu ƙananan bishiyoyi waɗanda tsayinsu bai wuce gwiwa ba. Ganyen itatuwan jajir, kai mamaki ya kama su, tamkar ba suna cikin masarauta ba, kamar suna a dokar daji. Jaruma Sahana ta kalli Fatil ta ce, "Abin mamaki, kamar muna tsakiyar daji, lalle mun shigo shu'umin gida." Kafin ya tanka mata sai bokanya Ifira ta ce, "Lallai fa mu kula, muggan halittu ne kewaye da mu. Ku sani waɗannan itatuwan da kuke gani ba itatuwa ba ne, dodanni ne, kar uba." Tana rufe baki sai itatuwan suka fara motsi, take suka kama tsayi, sai kuma suka fara sauya kamanni. Take itatuwan suka rikide suka zama wasu murɗaɗɗun karnuka baƙaƙe siɗif. Karnukan ba sa da bambanci da kura, tabɗijan. Karnukan suna da matuƙar yawa domin za su kai 3,000, suna wani gurnani game da zazzare jajayen idanunsu kamar garwashin wuta. Jaruma Sana ta ce, "'Yan uwa, mu kula, domin waɗannan tsafaffun karnuka ne, saboda haka muna buƙatar makami mai dafi domin kashe su." Da jin haka sai suka kalli juna a tare suka zaro wani makami mai kama da baka, gaba tsini, bayan shi ma tsini, tsakiya kaifi, turka shi, kamar karnukan suna jiran su. A tare suka yi wani ruri suka faɗo musu. Wayyo! Nan fa aka ɓarke da baƙin gumurzu, inda karnukan suka kai musu wabta da baki, suna kai musu yaga da ƙumbunansu, tabɗijan. Duk inda karnukan suka karci mutum sai sun yago naman jikinsa. Cikin daƙiƙu 10 karnukan suka yi masu Gimbiya Fatila muna mugayen raunuka danƙari. Wani mahaukacin kare ya kawo ma jaruma Sahana yaga, ta yi wuf ta cusa mar wannan makamin a baki. Karen ya ciji makamin, ita kuma ta ja cikin nasara ta farke bakin tsinanne, ya faɗi ya rab. A tare wasu karnuka biyu suka dako tsalle da niyyar danne Sahana. Cikin zafin nama ta kai farmaki, ta farke wuyan ɗaya, ta sa ƙafa ta make ɗayan, ya je da kiɗirka. Wayyo! Gimbiya Fatila wasu gayyan karnuka ne suka kewaye ta kimanin su 10, a tare suka yi mata yaga, tabɗijan. Aiki sai gwani, kuma abin sai ɗan gado, domin cikin zafin nama ta da kai sara tamkar tana saran iska. Amma cikin daƙiƙu 3 ta yi karnukan ya teta, sai ga nama a gabanta turus. Sadauki Fatil shi ma artabo ya riƙa yi da karnukan da hannu da ƙafa da makaminsa, ya riƙa mammake su duk duka ko sara sai ya hallaka tsinannu. Haka dai shi ma Sadauki Teja da bokanya Ifiriya suka riƙa baƙin artabo da karnukan, suna musu kisan gilla. Sai da suka ɗauki rabin sa'a ana baƙin artabo sannan suka yi nasarar hallaka karnukan. Tsaban gajiya dukkansu zubewa suka yi a ƙasa suna mai da numfashi muya, tirka shi. Ko da daƙiƙu 5 suka wuce sai suka fara jin wani gurnani da wani tashin wari game da shashshekan kukan yara barkatai. A wani sautin kuma dariya ake babbakawa. Da sauri suka miƙe suka taru a guri guda suna kallon fuskokin juna. Kwatsam sai suka ji ƙasa ta fara motsi kamar a mafarki, ƙasa ta fara girgiza. Matsafiya Ifiya ta ce, "'Yan uwa, kada ku motsa, lalle mu tsaya a guri guda." Tabɗijan, danƙari danƙari maƙari, wuf yuf, ƙasa ta ruɗa. Zururu suka riƙa yin ƙasa tamkar ana zira su a rijiya gaba dubu. Ƙasa suke yi suna kurma ihu tsawon sa'a guda suna yin ƙasa. Jib suka dira a bisa turba hoɗijan, sai suka tsinci kansu a wata duniya, wani mummunan yanki cike da tarin gumaka. Gumakan suna da siffan mazajen fama, sun kasance ne cikin ɗamaran yaƙi. Dukkan gumakan suna ɗauke da wasu shafta-shaftan takubba da makamakan garkuwa. Gumakan suna da tsananin muni, wani abin tashin hankali, sai suka ganin kamar gumakan na motsawa. Jaruma Sana ta ce, "'Yan uwana, ku sani waɗannan gumakan za su iya motsawa, tabbas ruhinsu na iya dawo musu domin tsafaffun dakarun Sarki Balram ne, lallai mu kasance cikin shirin gwabzawa, kai ya sa." Ina rufe baki sai gumakan suka motsa, idanun suka ƙifta, suka motsa makamansu tab. Da sauri Fatil, Sahana, Fatila, Ifiriya, Teja suka fidda makamai, kai ya sa, baƙar masarauta kenan. Ai suna motsawa sai wani keji na baƙin ƙarfe ya duro dib daga sama. Kejin ya kife su Gimbiya Fatila. Yayin da su Gimbiya Fatila suka tsinci kansu garkame a cikin keji, sai hankalinsu ya tashi, suka fara yunƙurin karya ƙarafan kejin. Amma wata masifa, a duk lokacin da suka Taɓa ƙarafan sai wani haske ya shiga tafukan hannayensu, take wani zazzafan zafi da zugi yake rarratsa sassan jikinsu. Tabɗijam! Tilas suka daina yunƙurin karya ƙarafan kejin, suka fara kallon juna. Sadauki Fatil ya ce, "'Yan uwa, da fa matsala, mun faɗa tarkon mutuwa." Bokanya Ibira ce, "Ku samu natsuwa kuma ku ji abin da zan faɗa muku. Kuskure ɗaya in kuka aikata za ku fuskanci matsala kar uba." Tana rufe baki sai baki ɗaya gumakan nan masu siffan sadaukai suka motsa, siffansu ta juye suka dawo cikakkun mutane masu mummunan siffa. Haɗa idanu da waɗannan mayaƙa zai iya sa mutum ya bar duniya. Tabɗijam! A tare dakarun suka nufo kejin gadan-gadan. Ganin haka hankalin Funarawa ya tashi, suka shiga cikin ruɗu. Kai! Bokanya Ifira ta daka min tsawa ta ce, "'Yan uwana, lallai ku bani hankalinku sannan ku bi umarnina." Ta ce, "Ku ɗauke numfashinku, kada ku dawo da shi har sai na ba ku umarni." Tuni suka ɗauke numfashi suka daina motsi. Turka shi, sanin aiki rage wahala, domin suna ɗauke numfashinsu dakarun na zuwa gindin kejin, amma kuma sai suka kama lalube ba su ga wani abu ba. Suka rinƙa bubbuɗe hanci fatansu su jiyo ƙamshin nama. Shiru. Ko dakarun suka ɗauki daƙiƙu 100 suna wannan hali, sai kawai suka koma ainihin inda suke. Suna isa gurin suka koma siffansu ta farko, suka koma gumaka. A lokacin ne bokanya Ifira ta ce, "Ku saki numfashi kar uba." Suna sakin numfashi sai ka dakarun nan suka sake motsawa, suka sake komawa siffar mutane, suka tunkaro kejin. Nan fa hankalin Funarawa ya sake tashi. Fate ta dubi bokanya ta ce, "Ga tsinannin nan sun sake tunkaro mu, mu sake ɗauke numfashinmu ne?" Bokanya Ifira ta ce, "A'a, ku fidda ƙananan wuƙaƙenku sannan ku yanki babban ɗan yatsanku, kada ku bari jinin ya diga ƙasa. Ina nufin ku tsotse jinin, sannan koma menene ya faru kada ku ji tsoro. Kawai idonku ya kasance a kaina sannan ku yi koyi da ni." Da sauri suka fidda ƙananan wuƙaƙe suka yanki hannayensu suka kuma tsotse jinin. Tabɗijam! Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin suna tsotse jinin take suka riƙiɗe suka zama ƙananan kiyashi. A cikin siffar kiyashin bokanya Ifiriya ta bi da ƙananan ƙofofin kejin ta fice sama ta fice. Su masu jaruma su hana suka yi bayanta a cikin siffar kiyashin, suka bin bayan bokanya Ifiriya. Ta bi wani ɗirka ta yi sama, tafiya suka yi a jikin ɗirkan na tsawon sa'a guda, sai ga su a gurin da suka yi faɗa da karnukan nan. A daidai nan ne bokanya Ifiriya ta tsaya ta girgiza, take ta dawo siffanta na ɗan adam. Ta yi tafi sau game da ambaton wasu kalmomin tsatsuba, sai ga jaruma su hana Fatila, Fatil da kuma jarumi Teja su ma sun dawo siffansu ta asali. Tsaban murna suka rungume juna. Kayya! A daidai wannan lokacin ne haske ya gushe, wani baƙin duhu mai ban tsoro ya bayyana. A cikin baƙin duhun daren kuma aka kwarara ihu mai amsa kuwa mai barazanar fasa dodon kunne. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Karagar Izza, ci gaban littafin Takobin Izza na marubuci Ismail ibn Abdullahi Abdullahi da kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Fatan littafin na ƙayatar da ku.